Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema wanda ya ga wannan bidiyo yayi partage, yayi liking, hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Ya alhamdulillah. Almai ta yi suspender duka wani mouvement na ambassadeur ta Niger. To jama'a, an zo wuri. Wannan shine muke cewa biyo bayan wannan taron da ya wuce a Benin na chef d'état-major na ƙasa uku, na Faransa da na Benin da na Cote d'Ivoire, sun yi wani zama a ƙasar Benin kamar yadda muka gaya muku kwanaki. To biyo bayan wannan ɗin ana yana karewa, ita kuma Almai tana suspender kin duka wani mouvement na ambassadeur kinta da ke Niger. Wannan wurin shine muke gaya muku cewa har yanzu tana ƙasa tana dabo ne. To abin da ke kira ga 'yan uwa, kan mu da malin commande télécommande nan duka waje suke. A'a, commande shine a waje, télé na nan cikin Niger. Akwai télé cikin Niger. Dan haka 'yan uwa, mu tsare mu haƙi kan mu dibin cewa sai mun ga mu wanda zai shigo Niger, ba kawai shi ne ba. Cikin Niger nan, cikin gidajenmu, cikin makwabtanmu, kowa ya tsare ya haki. Duk inda ka ga baƙon visage gida yana shiga yana hitowa wanda baka sani ba, to kai ƙoƙari ka sanar da hukumomi a sirce, su za su zakwa su yi enquête, ba cikin an san kai ka gayi ba. Wannan shine tsaro. Idan ka ga wani baƙo wanda cikin karcen ku kuna ganin wannan ba ku taɓa sanin shi ba, yana kai, ku yi enquête ɗin menene ya kai. Kayan hakan kuma sannan ku yi ƙoƙari ku huɗo mu hukumomi a sirce, su ma su zo su yi enquête a kan shi, su ne ke da masaniya. Dan idan kai ka zo ka hau mutum ya zama mai laihi ba ne, kaga ba bai sa ku yi zama lahiya tsakanin ku da shi, ba ku koma zama lahiya. To da kaga abin da baka yarda ba, ko ba kona daga wani waje kai, inda ku ba ku san shi kusa gare ku, ku yi ƙoƙari ku haɗa hukuma, suna adda izinin su zo su yi enquête a kan shi. Wannan shine, ba cikin an san ko yayi laihi ko bai yi ba. Wannan shine e kiran da gare mu kuma ga hukumomin mu, su ƙara shaida ma ƙasashe makwabta a hukumance, duk ƙasar da ta yarda aka laɓe gare ta, aka kaɗo wani kartushi ya shigo cikin ƙasar mu, to su san da cewa zama lahiya tsakaninmu da wannan ƙasar ya ƙare. Wannan kuma shine mun san dai, alhamdulillah, mu dai ba mu ce musu koyin bana. Kuma muna babbar godiya ta musamman zuwa ga malamai na Nijar. Malaman Nijar, Allah Ubangiji shi muku albarka. Allah Ubangiji ya yi muku albarka. Mun san addu'a ku tana karbuwa. Mun gani tun daga azumi, alhamdulillah. Duk ƙasar da adda base American ko base Faransai ba su ga wata ba, amma kuma ƙasashen mu AES, alhamdulillah, mu duka kowace ƙasa ta yi wata, kuma mun yi imani da Allah da cewa an ga wata. Alhamdulillah, kuma da wata ya hito, duk wanda ya ga watan nan ya san ƙasashen mu sun ga wata daidai. To bana har da Saudi Arabia da yadda ta yi impliqué da America ba ta ga wata ba wannan karon. Don haka alhamdulillah, malaman mu na Nijar, addu'a ku tana karbuwa, kul alqunutun kuna ci. Kuma kun sani inda za mu ƙara sanin cewa alqunutun malaman mu tana gaci, sai Allah ya ɓadda Alamai ga dubara, na ci Alamai, pardon, sai Allah ya ɓadda Union European, niyyar su sai ta hito ga suka faɗi ga hili, muka gane niyyar su. To yanzu kayan su zo, duk abin da su yi mun shirya, muna roƙon Allah kuma Allah ya tsare mu gare su. Amma in Allah Ubangiji ya yarda, in Allah Ubangiji ya yarda, da inda an ce Allah na yi ma faɗa ba ka faɗa. Duk wanda Allah kama faɗa ba shi faɗa. Da Allah ya sa an ce in Allah ya tashi kashe kare ga kai shi kai mai kurji, inda harshe ne bai kai balle shi lasa. To da dubara ta ɓace musu, al'unu ta kama su, sai suka faɗi niyyar su ga hili muka jiya. Yanzu shirye muke, duk abin da suka ji shi na Nijar ke ji. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji shi ba hukumomin mu sa'a, duk ta lokacin da suka nuna za su shigowa, Allah Ubangiji ya sa su isko hukumomin mu tsaye, su isko sojojin mu tsaye. Mun yi imani da sojojin mu, mun san maza ne waɗanda in Allah ya yarda suna da zuciya ta kare Nijar. Muna kira ga hukumomi kuma a ƙara ba su ƙarfin gwiwa. Kowa 'yan ƙasa mu zama vigilant, 'yan ƙasa mu zama bayan hukumomin mu, kada mu taɓa mu yarda mu yi abin da zai raba da hukumomin mu. Mu zan abokan sojojinmu, mu zan kunnuwansu, mu zan idanunsu. Ko ina muka ga labarin da ba mu yarda, mu ƙoƙari mu informe su. Wannan shine tsaro na gaskiya. Kan mu jiran cewa sai mun ga wani mouvement daga nesa. Kuma muna shaida muku cewa akwai ƙasashe da yawa, akwai garuruwa da yawa, pardon, ƙauye waɗanda muka san ƴan jagwal suna biyowa har gobe jibi. Kuma ƴan jagwal, kamar yadda na gaya muku, ina da preuve wanda ke gaya muku, ƴan jagwal da muke gaya muku yanzu ba wai essence kawai suke doka ba. In suka ko ga motocin nasu, lodin da a saman na motocin nasu, wallahi ba essence kawai suke doka ba. Da haka har yanzu muna ƙara shaida ma hukumomi, idan ana buƙatar preuve a lalabo mu, za mu ba ku preuve.